Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari namu na Niger da na sauran ƙasashen mu dai kam. Da farko sai mu fara labari mai mahimmanci wanda ya shahi Niger, wanda ya shahi General Tchiani. Jarida Niger mai suna Le Monde ta hiddo wani bayani na alkawali da shugaban ƙasan Faransa Emmanuel Macron ya yi ma General Tchiani lokacin da aka yi juyin mulki. Jaridan ta ce Macron, bayan juyin mulki da General Tchiani da CNSP suka yi ma Bazoum, yama General Tchiani alkawalin miliyar biliyan 60 na sefa, kuɗi biliyan ko miliyar 60 na sefa. Idan an canza su wannan a dolar, kuɗi ne kusan miliyan 100 na dolar. Ya ce ma General Tchiani ya ɗoka amma ya bar Bazoum, ko kuma in baya son ya bar Bazoum, amma ya yarda da abun da Faransa take so, ko kuma su Faransa sun zaɓi wanda za a sa ya yi shugabantan ƙasar Nijar. Amma dai General Tchiani kai ya zo ya ɓata tahiyan da Faransa take yi a cikin Nijar. Kuɗi bayan uwa, wannan labari da ya hito. Miliyar 60. Miliyar 60 fa a kuɗin da Faransa take sata a Nijar ba wani kuɗi ba ne. Dan Macron ya ba General Tchiani wannan kuɗin, wannan ba wasu kuɗi ba ne. Mu gare mu kuɗaɗe ne babba, amma ga kuɗin arzikin da Faransa take yi mana sata ba wani abu ba ne. Babban abun mamakin, ba Macron ba ne shi da kanshi direct ya taɓo Tchiani. Ya yi aiki kamar yadda suka saba. Shugaban ƙasan Cote d'Ivoire Alassane Ouattara shi ne ya shiga tsakiya ya yi ma Tchiani magana, tunda shi ma ne ya ba Macron ra'ayin wannan abun a labarin jaridan da ta hito. Daga ƙarshe dai suka ga bayi babu yadda za a yi, shi ne sai suka hido maganan a zo kenan a yaƙi Nijar. Jaridan ta ce Faransa, Macron suna shirye don su zo su ma Nijar fatataka, don dai kawai 'yan su abun da suke doka kai ya huce kai ya ɓace. Amma Allah ya yi ƙarfin mutum, ko Alassane Ouattara ko Macron ko ma wane ne, mun san da cewa mai tare da Allah ba ya rashi. Kuma alhamdulillahi, har yau dai kam tahiyar mu ba laihi, ana kokartawa a gyara ƙasa. Sai kuma a cikin dai ita jaridar Le Monde da ta hiddo labari, aka ce General Tchiani da kanshi ya ba da umarnin a yi bincike na harkar man fetur na Niger tun da aka fara hiddo mai har zuwa yanzu, a yi bincike na kirki. Mun san da cewa tun da aka fara hiddo mai lokacin Mahamadou Issoufou, abokin shi ne, dan uwan shi, aminin shi Foumakoye shi ne ya yi ministan na petrol shekara kusan 10. Bayan Mahamadou Issoufou ya sauka kuma ɗan shi ne aka ba wannan abu. Harakan tahiyar man fetur na Nijar babu wanda ya san menene ake yi, nawa ake samu, nawa ake sama ƙasa, miye ne ya kamata a yi, menene ba a yi. Abu ne cikin duhu suke komi. Wannan yanzu muna fatan wannan dai abu da shi kanshi General Tchiani ya sa a yi bincike, za a hito da haƙiƙanin duka abin da ya faru na harkan petrol kenan tun da ranar da aka hito shi har zuwa yau. Kuma insha Allahu dai kam a gaba ya zamo shi kenan za a riƙa transparency a harkan tahiya, kuma arziki zai koma ma ƙasa da 'yan ƙasa don a amfana da shi a ci gaba. Mun gani kuma babban taro na chef d'état major, manya-manyan sojawa na ƙasashen Burkina da Mali da Niger, wanda aka yi a Yamai. Bayan wannan taron ya ƙare, suka hiddo bayani a cikin shi, har suka ce yanzu suna taron a yi magana a sa su ƙasashen nan guda uku za su haɗa sojina, runduna mai ƙarhi da kayan yaƙi masu ƙarhi na kare ƙasashenmu kuma da yaƙi da duka wani ta'addanci da ya dami ƙasashenmu Mali, Burkina da Niger kenan. Zancen kuma maganar sojawa, CNSP sun dage tun da aka kama wannan tahiya. A cikin wannan satin an hiddo sababbin sojawa na Niger zallan su kawai, soji 952, wanda shi kenan sun ƙare formation kinsu, sun ƙare shirye-shiryensu, suna shirye su shiga su kama aiki don kare ƙasa. Banda shi kuma mun gani hoton prefet kin Gaya da ya tafi bisa frontière namu na Benin. Akwai cikin maganganu ana zancen insha Allahu za a buɗe frontière tsakanin Benin da Niger, tunda abu ne wanda mu kanmu muna buƙatar su su ƙaru, mu mu ƙaru da su. Amma dai hukuma da CNSP za su ɗauki mataki don su kare duka wani haɗari wanda zai iya shigowa daga ƙasan Benin.
Insha Allah akwai labarin da cewa za a buɗe frontier shiga da wuta tsakanin Benin da Niger a kulkusa nan insha Allah. Sai kuma gyaran ƙasa baya tahiya idan babu karatun kirki, idan kuma babu abinci na kirki, abinci da duka abin da ya shaye shi. Ministrori na karatu da ministrori na harkar noma suna visit duka cikin garuruwan Niger don su diba menene ya kamata a gyara, wani mataki ne ya kamata a yi da a gyara noma da kiwo kuma da karatu. Sannan kuma a ƙasar Mali mun gani da cewa wannan shehikinsu Sheikh Diko, wanda yawanci akwai dai abubuwa wanda ba bayyanannu ba a bisan shi, kuma wanda hukumar Mali ta yi zargin da cewa yana aiki da addini don ya yi wani parti politique, ya shiga siyasa ya ɓata tahiyan ƙasa. To mun gani Mali ta hito ta ce wannan tahiyan nashi kuma wannan jam'iyyar nashi ko kuma partin shi da ya nema ya aza, an rushe shi kenan, babu shi, babu tahiya, an samu shi matakai. Wannan a taƙaice shine labari da na kawo muku cikin gaugawa namu na Niger. Sai kuma kenan kun ji mu insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.